A maganan wannan profeson, rubabben profeso, ya sake cire wata khabarul ahad. Ba mu yarda da ita ba, ita ma ƙarya yake yi. Cewa yi ya ce lokacin da ya yi magana akan zanniyu subut da qat'iyyu subut akan khabarul ahad, alfarqu aw albaunu shasi' bain al-khabar al-ahad wal mutawatir, yake cewa malaman cikin malaman izala da ahlus sunna da salaf da suka kira shi, idan ya ce ba su yi ƙasa da 100 ba, bai yi kuskure ba. Wallahi wannan khabar ɗin kan ahad ne, ko ba mu yadda ba. Su waye malamai 100 ɗin a Najeriya da suka kira ka? Ƙarya kake yi. Eh, ƙarya kake, professor maƙaryaci, ƙarya kake yi. Ba wani wanda ya kira ka. Wannan khabar ɗinka ba mu yarda da shi ba. Ƙarya ne, ƙarya kake yi. Ka ce wai malaman Najeriya kusan mutum 100 ahalus sunna suka kira ka, ƙarya kake, wannan ba mu yadda ba. Kuma kai yanzu wannan labarin a tunaninka kake so mu yadda da shi, kuma mu ke yadda da hadisan Bukhari. Wai sun kira shi suna tabbatar da abin da yake kai, kusan mutum 100. Kaji makaryaci. Ko me yasa ba kwa jin tsoron Allah ne kan dan Allah? Shine wa an ce maka yan Najeriya talaucin ya kai matakin da ba sa kwakwalwarsu ba iya tantance abubuwa ne. Kawai ka zo ka zauna kana limanci a masallaci mafi girma a Najeriya, ka dinga getta ƙarya wa mutane. Haba da Allah malam, da Allah ba girman ka ba ne, da Allah ka janye wannan magana, da Allah ka janye ta, ka janye, da Allah ba girman ka ba ne, ka janye. Saboda haka wannan khabar din naka ƙarya ne, dan kai ba sika ba ne a wajen mu, ba mu yadda ba. Ka kawo inda aka tabbatar da wannan labarin ya tabbata. Yawa, ko ka je kamfanin MTN su ciro mana maganganun a wayanka, ka zo kai ta sawa kana mana playing muna ji kafin tukuna mu yadda. Sai mun ƙirga guda 100 sai mu yadda. Yawa, an ba haka ba kai makaryaci ne, ba mu yadda ba. Yawa, wannan labarin naka maudu'i ne. Allah ya shiryar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kafin mu shiga cikin tafsiri, akwai shawari da ƙarfafa gwiwa da muke so za mu yi ma wani bawan Allah da ya taso yake ƙoƙarin da'awa yanzu. Na san dukkanin wanda yake bibiyan kafa na social media yana kallon abubuwan da suke faruwa tsakanin Malam Yusuf, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, tsakanin shi da waɗanda suke ba musulmai ba. To muna da shawari, baya ka kuma muna da ƙarfafa gwiwa. Shawari na zuwa ga Malam Yusuf, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, shine abin da kake yi Allah maɗaukakin sarki ya karfafe ka akai. Amma akwai shawari. Shawarin shine, duk da naji da bakinsa yana faɗa akan cewa akwai wasu cikin malaman Kiristoci ɗin amsa ya gagare su, amma suna sukansa da irin abin da yake yi a baya, shine na rawa da nanaye da yake yi, har ya ba su amsa, great amsa. Ya ce to ai kuna zargina da rawa da nanaye, ni ɗan rawa da nanaye ne, gashi na zame muku ƙarfen kafan da na fito da abubuwan da kun kasa amsawa har yanzu. Inda malamanmu ne suka hauso kuma ya za ku yi da su, ba 'yan nanayen ba? Kaga wannan great, wannan menene amsa ce, standard amsa. To shawari da nake so zan bashi, wallahi ka ɗauko aiki mai kyau kuma kana tafiya akan daidai. Kazalika ayyukan da kai na baya, muna ba da shawari ka yi ƙoƙari Allah maɗaukakin sarki ya taimake ka ya zama kayi rawan ƙarshe kenan a rayuwarka. Allah ya sa bibiyan waƙa da hidima na fim kayi na ƙarshe kenan. Dan yanzu ka shigo wani fage, fage ne wadda musulunci zai iya alfahari da kai, musulunci zai amfana da kai, dan Allah maɗaukakin sarki yana iya ƙarfafan wannan addinin ta hanyar da baka tsammani. To amma abin da ya kamata shine duk wani mutumin da zai tsaya akan addini, duk sahabban manzon Allah da annabawa da suka gabata da ɗalibansu, idan suka tashi za su tsayar da addini da ƙafarsu, to sukan fara gyaruwa su gyara kurakuransu gaba ɗaya, musamman wato ainihin sahabbai na annabawa ɗin.
Idan akwai wani kuskure da mutum yake yi da zai tuba ya bar wannan aikin, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki yana yafe dukkanin abin da ya wuce. Afallahu amma salaf wa man ada fayantakimu Allahu minhu. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe wa mutum abin da ya gabata, wanda ya dawo kan abin da yake kai kuma, to a nan ne Allah yake masa ukuba. Musulunci addini ne da yake tafiya da gaskiya, kuma addini ne da yake tafiya da muru'a da ɗabi'a. A addininmu na musulunci malami baya rawa, malami baya shan kiɗa, malami baya nanayi. To yanzu ka ɗauko wani ragama wanda wani nauyi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura maka. Yawa. To wannan nauyin ka yi ƙoƙari ya zamo alal aƙalli ko baka samu 60 ko baka samu 100% ba, samu 80% maganar rawa da nanaye da sauransu ka cire shi a cikin rayuwarka. Ya zamo na ƙarshe ka shafe shi wannan, ka fuskanci hidima wa addinin, wallahi tallahi Allah zai ma mafita. Idan kana yi da sunan neman kuɗi ne a baya, Allah Maɗaukakin sarki idan ka taso za ka ɗaga addininsa zai taimake ka. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah zai taimake ka bisa ƙoƙarin da kake yi. Sannan zai ba da fa'ida ya kankare ma duk wani Kirista mai kai kawo a ganin yana kallon ka kaman ba a matsayin mutumin kirki ba, baka kai wanda zai ma saurare ka ba. Yayin da ka fito ka bayyana tubanka a fili akan abubuwan da ka yi a baya, musulunci bai yarda da shi ba. Dan ka gwada musulunci bai yarda da wannan ba, shikenan ka kankare duk abin da yake baya. Yanzu kaman ka saka wata sabuwar dan bacewa rayuwarka ta da'awa, ka shiga wajen ba da kariya wa addini. Shi kuma duk waɗanda suka ba da kariya wa addinin musulunci a cikinsu a baya mutanen kirki ne 100%, ba sa irin wannan nanayen. So tuba daga wannan nanayen da gwada cewa ka barranta da ita zai taimaka maka, kuma zai baka security akan da'awarka. Sosai zai baka security akan da'awarka. Afuwan malam, barin gama. So saboda haka wannan shine shawarin da nake so zan bashi, kuma Allah madaukakin sarki ya karfafe shi. Karkashin wannan kira zuwa ga manya-manyan masu kuɗi na ƙasar nan, wannan bawan Allah ba abun a bashi haka ba ne. So da yawa daga cikinsu akwai wasu mutane waɗanda Allah ya musu baiwa, sun samu kansu a wannan harka ta fim saboda neman abin da za su ci ne. Lokacin da aka ga ya fito da irin wannan alkhairin, har yana tura ƙalubalen da zai sa wasu su ji su yi shiru, ya zama a sa su a cikin haira, su kasa gane ina za su dosa. To lokaci yayi da ya kamata manya-manyan masu kuɗi na ƙasar nan su tallafa masa. Manya-manyan masu kuɗi da ake da su a jihar Kano, a Bauchi, Kaduna, Maiduguri da sauransu, Katsina, ya kamata su tashi wannan bawan Allah su tallafa mishi, ya samu abin da zai iya kafa sana'arsa, ya kyala wannan hidiman nanayen kawai ya tsaya ya aiki wa addini. Wannan zai taimaka matuƙa gaya, kuma wallahi za ku san inda kuka sa kuɗinku. A Kano muna da irin su Aliko Dangote, muna da irin su Abdulsamad Buwa, a nan Bauchi muna da irin su Alhaji Yakubu Mai Shafa, a Katsina muna da wa, muna da irin su Mangal da sauransu. Maimakon lokacin da za ku cire zakka ku zo a tara ma wasu malamai, su ba su, ku ba ku san ina kuɗin yayi ba, kuma ba ku koma kuna bincike ba, shin an yi abin da ya dace da shi ko ba a yi ba. Wannan Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Su zo suna gasan motoci da ku, suna gasan riguna da 'yan siyasa. Wallahi gwanda ku sa kuɗin inda zai amfane ku. Irin wannan mutumin su ne mutanen da ya kamata a tashi a tallafa musu, ya samu ƙarfan jari a wajensa, ta hanyar da idan yau aka ce yana da jarin da ta kai ma naira miliyan 100, kaga zai tsaya yayi har kansa, sai dai ya zauna a library ya ci gaba da bincike a cikin Bible yana fito da abubuwa. To kaga wannan insha Allah ta'ala zai taimaka matuƙa gaya. Wannan shine kira zuwa gaba wato ainihin masu kuɗi da muke da su, da kuma shawari da shi wato ainihin muka ce za mu bashi. Sannan kuma a gefe guda muna ƙarfafa masa baya, abin da yake kai yana kan daidai, Ya ci gaba da tafiya akan wannan, amma ya yi ƙoƙari ya gyara wancan hidiman nanaye din, ya yi ƙoƙari ya gyara shi. Allah madaukakin sarki ya bashi ikon gyarawa, dan wannan shine zai zame masa ƙarfin hujjansa wanda ya kamata ya tsaya akai inda babu inda za a biya soke shi. Amma matuƙar aka ce yau kana cikin wato ainihin malamai, jibi kana layin kuma rawa da waɗanda suke ma ba a san inda suka dosa ba, to akwai matsala. To zai zama abin da kake karantarwa kana gaba ana rusawa, wanda kuma su kansu Kiristoci sun riga sun san wannan baya cikin karantarwar mu. To za su kama ka da wannan, saboda mu a cikin addinin Musulunci da kuma ɗabi'a na addinin Musulunci babu rawa, babu waƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yawa. To saboda haka kiran da muke yi kenan akan wannan, abin da Musulunci ya gaya mana shine fito da sauransu da wannan nanaye da rawa, wannan baya cikin addininmu. Wa ma kana salatum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Saboda haka nisantan wannan zai baka ƙarfin gwiwa da tsayuwa akan kafanka. Kuma sannan kaga rawa baya cikin makarimul akhlaq. Manzo Allah ya ce innama bu'isu li yutammima makarimal akhlaq, iyaka an turo ne domin in cika kyawawan ɗabi'a. So saboda haka lalle aikin da ka ɗauko, ka ɗauko babban aiki. Kuma muna taya ka addu'a Allah madaukakin sarki ya baka kariya da kariyarsa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karfafe ka akan wannan aiki. Amma gyara wa'yancan kurakuran zai taimaka maka matuƙa sosai. Sannan wa'yanda in dai ya riga ya tuba, to ai kaga magana ya riga ya kare. Kamar yadda Wahashi ibn Harb, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya kashe Hamza a mene, a yaƙin Uhud. Bayan ya kashe Hamza, daga baya ya zo ya mene, ya musulunta. Bayan ya tafi, ya gudu ya tafi Yaman, ya gudu ya je Ta'if, musulunci ya zo, aka zo aka yi fatahu Makka. Daga baya ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ya zo ya musulunta. Yana ganin cewa ko da ya zo ya musulunta, manzo Allah zai iya sa masa wani abu. Daga baya sai ya zo ya musulunta. Manzo Allah ya ce ba ni labarin ya aka yi ka kashe shi. Ya ba da labari wa manzon Allah. Manzo Allah ya ce ina roƙonka dan Allah ka yi nesa da fuskanka da ni. Ya saboda duk lokacin da ya gan shi yana tuna abin da ya yi wa Hamza. To kaga har sai da aka zo lokacin da aka zo qitalul murtaddin, yaƙan waɗanda suka yi ridda, shi ya kashe Hamza Asadullah wa Asad Rasulillah. Kuma sannan ya zo shi ne sana shi ya kashe Musailamatar Kazzab, wanda ya da'awan shi annabi ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na kashe masoyin Allah madaukakin sarki, na kashe kuma mene, makiyin manzon Allah, makiyin Allah da manzonsa. Yawa, to kaga kuma aqidar mu ta Ahlus sunna shine Wahashi ibn Harb yana cikin wa? Yana cikin sahabban manzon Allah surfatan. To kaga kenan ashe mutum zai iya yiwa yana yin wasu kurakurai na wato ainihin ayyukan da ba su dace ba a cikin addinin Musulunci, daga baya kuma Allah ya zo ya shirye shi. Idan Allah ya shirye shi, sai ya zo ya aiki wa addinin aikin da kai da kake ganin da yana kan kuskure, ka ebi shekaru da yawa baka iya shi ba. Sosai ƙwarai da gaske. Duk da cewa yan fina-finai ba matsayin kafirai suke ba, su masu ma'asi ne. Dan mutum na aikin fim ba za a ce masa shi kafiri ba ne, sai dai idan ya fito a arni a fim din, to ya zama kafiri ranar, sai ya musulunta bayan ya gama. Sosai idan mutum yana fim sai ya fito a arni a ranar, bayan ya gama fim din sai ya musulunta. Yawa, shine saboda ba wasa da kafirci, duk wanda ya wasa da kafirci kafiri ne. Wannan shine, wannan kenan. To amma kaga idan mutum ya fito a barkwancinsa ya zo ya yi dariyansa, ya ba wa mutane dariya da sauransu, wannan ba zai iya sa ya zamo kafiri ba, sai dai kawai yana babin ma'asi ne na sabon Allah, abubuwa na sabon Allah. Daga cikin su waɗanda ake samu wanda suke bibiyan mata, to kaga wayannan fasikai ne kenan. Akwai waɗanda ba sa fim suna fasikanci. Yawa, akwai wanda kuma yana fim yana fasikanci, akwai wanda yana fim baya fasikanci. Haka ne. To amma shi kanshi fim din bai da madogara a addinin Musulunci, ba shi da asali. Saboda Allah madaukakin sarki bai halice mu dan wasa ba. Fasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Saboda haka da yan waƙe da yan waƙa na fim din Hausa, shi yasa da wanda zai hau fim, da wanda zai hau waƙan fim, da wanda zai je yayi waƙa wa waƙan bege da kiɗa, dukkanin su wayannan duk matsayin su waƙa sunan su. Yawa, ba su da bambanci, duk sunan su waƙa. Yawa, saboda haka shi yasa da wanda yayi rawa a fim da wanda ya rawa a filin maulidi duk sunan su yan rawa. Yawa, ba su da bambanci da juna. Na'am. A haba, wannan maganan banza ne yayi. Maganan Allah mutum zai hada da fim? Wanda ya ce maganan Suratu Yusuf fim ne, ai Allah ya tsine masa ma. Har ne wannan. Qur'ani da ka ɗauki Qur'ani ka hada da fim ne?
Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Fim ahsanal qasasi ne? Fim shiri ne? Wannan shiri ne? Tarihin Annabi Yusuf shiri ne? A'a. Shine tarihin Annabi Yusuf ai ba shiri ba ne ba. Kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fuadak. Saboda haka duk wanda ya siffanta fim da tarihin Annabi Yusuf ko tarihin Annabi Adam kafiri ne. Wannan shine qat'an zindiki ne, kar ma ka ragar masa malam, ba magana sassauci a ciki. Shine saboda Qur'ani ba abun wasa ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yawa, da haka insha Allah ta'ala bari mu koma kan tafsirin mu. Malam bismillah. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina kafaru. Ki ajiya mun karanta ayan da take cewa khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhabu wa la hum yunzarun. Allah ya ce lil ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce innal ladina kafaru. Allah ya ce hakika waɗanda suka kafirce ba'da imanihim, bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sa'annan suka ƙara kafirci akan kafirci, lam tuqbala taubatuhum. Allah ya ce Allah ba zai karɓi tubansu ba. Wa ulaika humud dallun. Allah ya ce wa'annan su ne wanda suke batattu. Katada bin Di'ama bin Katada as-Sadusi da Abba al-Khurasani suke cewa wannan aya ta sauka ne akan Yahudawa wanda suka kafirce da Annabi Isa alaihi salatu wassalam,